Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين إذا سويته من روحي فقعوا له ساجدين. Tuna ya Rasulallah ka ambata wa mutane إذ قال ربك للملائكة lokacin da Allah Ubangijinka ya gaya wa mala'iku inni khaliqun basharan min tin, zan min dinin da taɓo, wato shine annabi Adam, basharan wato wanda za a halicce shi mubasharatan gaba da gaba, min dinin daga taɓo, inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. In na gina shi na daidaita shi na sa masa rai min ruhi daga raina, wato Ubangiji ya ce daga raina, ma'anarsa rai wanda yake nasa ne. Kamar yadda yake ce inna ardi wasi'atun, ƙasata, ce baiti ɗaki na Kaba kenan. Kamar yadda yake cewa naqatullahi da sauran waɗannan abubuwa da yake idaftawa a jikinsa wanda shine ya mallake su. Haka kuma ruhun lahi, kamar an faɗi Isa akan ce ruhun lahi, an faɗi Jibril akan ce ruhun lahi daga Allah, ruhu mallakar Allah, kamar yadda ake ce narun lahi, ardun lahi, naqatul lahi, baitul lahi. To duk dai in an ce ruhun lahi din ma haka ne, ba ruhinsa ba, ruhinsa wanda ya mallaka yake sawa. Al'arwahu junudun mujannada, akan yi jam'in su a ce rayuka, rai, rayuka. Faqa'u lahu sajidin, sai ku faɗi ku yi masa sujjada. Ta zo cikin Alqur'ani kamar yadda muka faɗa a karatunmu da ya wuce, ta zo cikin Alqur'ani sau bakwai. Wannan da ita ce kissa ta ƙarshe. To kowace kissa akwai abin da take dubawa. Babban abin da dukkan su gabaki ɗaya da girman kai ne da hasada, su ne suke hana bin gaskiya, girman kai da hasada. To shine ake gaya mana duk wannan rigingimu da suka sa aka samu kafurai suka gi annabi Muhammadu, suka gi annabawa, girman kai ne da hasada, wato rena wanda ya isa da kuma yin hasada wanda Allah ya bashi baiwa. Allah ya ba annabi Adam baiwa, Iblis ya yi masa hasada, ya yi masa girman kai, yace wanda aka halicce shi kwanan nan da tabo shine za a ce za a yi masa sujada. To shine a tambayar farko da Allah ya ce masa ku yi wa da Iblis ya ƙi yin sujada, Allah ya ba mu labar illa Iblis abe wastakbara wa kana minal kafirina, ya ƙi, ya yi girman kai, saboda haka ya zama kafiri. Shine hanyar dukkan wanda ya kafirta, ta hanyar sai yake samun kafirci. Saboda haka to gashi an nuna maka ga dai hanyar da Annabi Ibrahim yake, annabi Nuhu, annabi Dawud, annabi Suleiman, annabi Ayyub, sauran annaban da aka lissafa ta su, ga dai hanyar su, ka ji makomarsu. Haza wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, har zuwa ƙarshe. In kuwa Iblis kake so ka bi, ga sunan wa inna lil daghina, inna lil daghina, wato su mutanen dagawa su ne Fir'auna kenan, innahu daghi.
Shi Fir'auna, duk hanyar su Fir'auna da Iblis kake so, ga hanyar su nan. Da rena wanda Allah ya masa daraja, yi masa hasada, to su ne hanyar da na shedan. Duk wanda ka bi, Allah dai bai koye maka ba, ya gaya maka makomarka. Idan ka bi mutanen kirki, haza kaga yadda magana take. Wa inna lil ma'ab jannati adni mufattahatan lahum al abwab. In kuma ka bi hanyar su Iblis, su Fir'auna masu dagawan nan, haza wa inna lid daghina la sharra ma'ab jahannam yaslawna fi bisal mihad. To kowanne ne ka ji makomarsa, an gaya maka a fili a kanka. Balle ma alhamdulillah hanyar aljanna a fili take, babu hawa ba gangara, a fili haka kana binta har gaban Allah ma gaba da haka wuce aljanna. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu واذكروا اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا فإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Kawai tur har gaban Allah fa ma sai ka wuce aljanna. Amma in hanya ce ta shedan, sai ya wahal da kai, ka dinga hawa kenan, kana ƙetare iyakoki. Tilka hududullah fala ta, ka ƙetare wannan ace ba nan ake bi ba, ka ƙetare wannan ace ba nan ake, shedan ce bi dai nan ake bi, bi nan ake bi, kana shan wahalan ƙetare, amma duk har sai ka je har wuta. To duk wanda ka zaba gashi nan. Idan ka ji mutum yana zagin wanda ya fi shi ilimi, yana zagin wanda ya fi shi shekaru, to ba hanya, a'a, a hanyar annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda ka rena wanda ya fi ka shekaru ba, bai yadda ka rena wanda ya fi ka ilimi ba. In ka ji mutum yana zagin wanda ya fi shi, zagin wanda ya fi shi, to ba hanya annabi ba ne, hanya ce ta masu girman kai, shedan, masu hasada. Saboda haka aka fito fili aka ce duk wannan rigima dalilin kafircin masu kafirci, dalilin zaluncin masu zalunci, dalilin fajircin masu fajirci, ga kuma halinsa. Duk wanda yake so ya zama irin halinsa to ya bi shi. Innahu laysa lahu sultanun alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Allah bai sallada shedan akan bayinsa muminai ba, a'a, waɗanda suka zaɓe shi suka ce shine nasu, to su ne yake da iko a kansu. Awliya'u shaytani ba, in ka ce ba ruwanka da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ba ruwanka da Fatiha, ba ruwanka da istighfari, ba ruwanka da zatin annabi, ba ruwanka da la ilaha, kana gaba da su, to shikenan kai ka samu shaitan yayi ya jibince ka kenan. Istawaza alaihi shaytanu fa anzal zikrallahu laka hizbu shaytani, ka shiga jam'iyyar shaitan kenan. Saboda haka ake faɗi a fili ga hanyar shaitan a fili. Illa iblis istakbar, Iblis ne ya ƙi yin sujada.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. Lokacin da Allah ya ce usjudu li Adam, bin umarnin Allah wajibi ne, dole ne. In Allah ce kai, to sai dai in ya ce, in ya faɗi wani dalilin da bai, to zai faɗa maka wani a fili. Idan ya ce wai za halaltum fasdadu, idan kun gama aikin hajji ku je ku yi farauta, to a nan ai da farauta ku, yanzu kuma an gama an sallame ku je ku yi farauta. Wa za qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu, in an gama sallah ku watsa bayan ƙasa ku tafi neman. To ai da an hana ku ne, an ce in an yi kiran sallar juma'a kar ku yi komai, ku zo masallaci. To umurni yakan zo fiye da fiska 20 a cikin masu wannan fanni, amma da farkon abin da ake ɗaukan umurni da farilla wajibi dole, sai dai muna ya gilma ma umurni ba na wajibi ba ne, na halatta abin da aka hana ne, ko a'a na wulakantar da wulakantacce ne, kamar yadda ake gaya shi Iblis din. Illa Iblis istakbar fakana, a shi Iblis shi yayi girman kai, mala'iku nan da nan fa'ul fuja'ati, nan da nan sai suka yi sujada. Sai Iblis shi ya tsaya yayi girman kai, da yayi girman kai din sai ya ce wa Allah, da ka umurce ni in maka sujada akan wuta ko akan kaya zan yi maka, amma ban yi sujada wa mutumin da ka yi shi da tabo ba. Shin wa ya ce ai masa sujada din ne? To Allah ka ya ce ai masa sujada ai mana. Yanzu da Allah ya ce mu yi sujada wajen Ka'aba, Ka'abar muke wa? Wai Ka'aba ginanniya da Allah ya ce mu yi sujada ta wajen ta, ita muke wa? Muke bi? To ai wai in ka tsaya ka ce kai ba za ka yi sujada wajen Ka'aba ba, in kai haka kaman kai shirku kenan, kai wa Ka'aba sujada. To kaga kai jayayya da Allah kenan. To dama irin wannan kiyasi fasi ba a yin kiyasi in akwai nassi, tunda Allah ya ce ayi, ai ba sauran magana, nassi ya samu sai ayi kawai, ba dama ka kawo wani na saboda kaza kaza. Saboda haka duk masu kin waliyai ɗin nan, wai in ka yi waliyi ai ka yi dodo, To wa ya ce abi waliyi? Ba Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya ba? Ku bi hanyar wanda ya ɗauki hanyar dawowa gare ni. Yadda wannan sura in ta ƙare, maganan waliyan za mu shiga. Suran da za mu shiga nan maganan walittaka da waliyai za ta yi da matsayinsu. Wanda muke ciki a yanzu tana maganan annabawa ne da mu'ujizozinsu da kuma jarrabobin da aka jarrabe su don matsayinsu, da kuma yadda musulmi za su kwaikwayi halinsu wajen yin haƙuri da wajen yin godiya. In an maka jin daɗi ka gode wa Allah kamar Dawud da Suleiman. Wahal da kai, kai haƙuri, ka roƙi Allah ka samu lada ba iyaka kamar Ayyuba. Wanda muka fito kuma Wasafati tana maganan annabawa, tana maganan siddiƙai, tana maganan annabawa, tana maganan siddiƙai. Idan an yi maganan annabawa, in an ce salamun ala nuhin fil alamin inna kazalika najzil muhsinin, to mai kyautawa muhsini ne. Innahu min ibadil mu'minin, kowane mumini mumini ne. Kaga an shigar da kamar da yadda suratu Maryam take ta innahu kana siddiqan nabiyyan, ga walittaka ga annabci. To yanzu ko in mun shigo wannan ta gaba, walittaka ne za ta karantarwa, kamar yadda in an shigo suratul Isra'i annabta take, mu'jizar annabta da shari'un annabta ita Isra'i. In an zo Kahfi kuma waliyai da walittaka da tarbiyya da karama, zaka ji waliyai da karansu sun shiga cikin kogon dutse sun zauna shekara 309, amma ko rashin lafiya ba su yi balle su mutu har karansu. Saboda me? Karen waliyai ne. Kalbuhum, karensu ne, ba karen sauran mutane ba ne, ba kare ne ordinary irin na karnuka, karen waliyai ne. Wa kalbuhum basidun zira'a bil wasidi, karensu ma bai halaka ba balle su waliyai. Walan Isra'ila ba irin namu na kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas, irin manyan mutane irin namu ba. Waliyai kuma kaji waliyi har ya karantar da annabin Allah. To saboda haka da aka hada wannan, aka shigo cikin suratul Maryam, aka hada walittakar da annabcin suna tafiya tare, innahu kana siddiqan nabiyyan, innahu kana siddiqan nabiyyan. Da shigo suratu Taha, aka yi maganan yadda mutum kar ya yadda wani don mulkinsa ya ɓadda kai, ko mulkinsa ya kai na Fir'auna, kar ka yadda ya ɓadda kai, kar ka yadda ya ɓadda kai. Ko ya ce zai baka mulki, zai baka menene, ni in kun bi umurni na ai za ku zama na, in kuma kun ki la usallibannakum ajma'in, zan yayyanke ku, in daddaure ku fi juzu'in nakhli. Kace lan nusiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi faqat inna ma taqdi hadhihi la tadni, har abada ba za mu bar Allah da maganan Allah mu zaɓe ka ba. Duk abin da zaka iya kai, zaka je lahira kai mana azaba ne. Kaji yadda talakawa suke wa Fir'auna a gaban sa masu sihiri, kuma gayyata da shi ya gayyato su fa. To duk wannan saboda haka aka kawo kissar Iblis din har yanzu wannan surar. Yanzu kuma wannan ana maganan mulki din ne, tunda maganan mulki suratul Fatir tana kusa da wurin nan, suratul mulki maganan mulki ne. Fasajadu illa iblis abi fasajadu illa iblisa.
إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Istakbara wa kana min al-kafirin, yayi girman kai ya zama daga cikin kafirai, kuma ya zama shugaban su, ya zama shine jagoran su a cikin kafirci. Wannan kenan. In an tafi da abin ya dan ya an dawo da mu kan mashi'a, yanzu na kan bisalul hikima ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay, wa bu'isa shaytan wa laysa lahu min ghawati shay. Allah ya turo ni don in jagora, in shiryar da mutane, in zama sababin babban rabonsu, kamar yadda ya turo shaidan don ya zo ya ɓadda mutane, ya zama sababin su. Amma ni ɗin nan da kiran da zan yi da shiryar da zan yi, duk shiryarwa ba ta hannuna, tana hannun Allah ne. Shaidan ɗin nan da abin da zai duk da batar wanda zai duk batar ba ta hannunsa, tana hannun Allah ne. Da ya tabbatar da asbabu, ya tabbatar da shari'a. Illa iblis istakbar wa kana min al-kafirin.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. Allah ne da kansa yake magana, yana gaya wa Iblis, ya Iblisu, ya kai Iblisu, yanzu girman kai kai, girman kai kana nuna mini, ina gaya maka kana nuna mini wani abu daban. Ma mana'aka, bai hana ka, an tasjuda, kai sujida, lima khalaqtu bi yadayya, kai sujida wa abin da na halitta da hannuna, wato da iko na da kudurata.
Cewa da hannuna dina saboda girmama dan adam, shi dan adam Allah da hannunsa ya halicci dan adam, kuma kowane abu Allah da ikon ya halicci kowane abu. Ma khalaqna an aman bi aidina an aman. Astakbarta am kunta min al-alin, wato girman kai kake nunawa ka zama daga cikin waɗanda suke ɗaukaka kansu akan abin da na halitta.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Zaka sa ni in masujada, a asjudu liman khalaqta tina, in yi sujada wa abin da ka halitta da tabo. Ai ana khairun minhu, na fi shi. Khalaqtani min narin, ka halicce ne da wuta abun nan mai haske, wa khalaqtahu min tinin, ka halicce da tabo abin nan mai duhu. Ya zan masa sujada? Ka Allah fa ake gaya wa wannan magana. Subhanallah.
قال اخرج منها فإنك
Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Kore ka shikenan. Daga yau ya adam in za mu koya masa karatu sai mu ce ka kori tsohon banzan nan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. To ina girma? Ai da wanda yake cewa ni wane, a ka bari wani ya ce maka kai wane, ka bari in gaskiya ne bari, amma ba kai ne zaka ce kai wane. Abin da ya lalata yanzu, shin wanda ya ce na san abun, ya san abin, da wanda ce ya san abin, da wanda masana abin suka ce ya kware cikin abin, wane ne goni? To ai wanda yake nuna sai an kirawo masana sun tabbatar gaskiya ne. Don me ake jarraba a makaranta? Da kowa ya tafi gidansu ma ce ya iya, ko kuma wanda za su yi jarrabawa daidai da almajirin za su zama. Ai ƙwararru za a kira su jarraba cin cewa ka sanin nan gaskiya ne. Masana in sun jarraba sai gaskiya ne, ko ku ce a ka faɗi ka je ka yi repeat, ko kuma a'a. To wanda ya ce ya sani kurum a ƙyale shi ya sani, ya zo ya zauna akan kujeran ya sani, ƙasa za ta gyaru? To da wanda mutane suka ce ya sani da kuma wanda ƙwararru suka ce ya sani, ai na ukun nan shine goni. Dan menene manyan mutane idan za su tafi asibiti a ƙasar waje, ba mu da likitoci ne a nan ƙasar? A suna zuwa inda aka fi namu ne, inda aka fi namu ne. To amma musulunci an mai da shi kowane jahili in yayi larabci sai ya ta zagin waliyai, ta zagin maroshi, washi shek, haka ake yi ba ta wuri. Ai wanda ya ce ya san abu to ne masana abin su jarraba shi, ba shine zai faɗa ce gaskiya, jahilai su ce gaskiyarka. Shi ya ce ya sani, jahilai ba sani sun ce gaskiyarsa. To ina gaskiya nan? To kullum ana yin shari'a ne, abu fari ne ko baki ne, fari ne ko baki ne, aka yi jayayya, aka je gaban alkali, alkali aka samu makaho ne, aka ne ko baki ne, aka yi wannan baki ne, a fari ne, ai wannan sai an ji alkali. Ko ji alkali kai abin, alkali makaho ne, aka yashe du makafi, ina za a gano shi? In lamari na addini a ƙasar nan ina za a kai shi a samu gaskiya? Ce ba ruwanta da addini, ita gwamnati ko ita ce ra'asu, ita ce kan komai. To saboda haka ne abun ya zama yadda kuka ganin nan, sai mu tsaya ƙwarai da kowa ya amfani da hankalinsa. Hausa sun ce wai mutum ya ce zai baka riga, ka dubi riga da take wuyansa. Sai yanzu ka ɗauki matarka za ka kai ta asibiti wajen aihuwa, ka tsaya za ka zuba mai kenan a gonar wani, sai ce mara ina za ka ce mata ta zan kai ta asibiti. Ab, kar ka damu, kai ta nan ɗaki ya iya, sai ka kai ta, dan ya ce ya iya kurum, da ya iya fiɗa, ya iya yadda ake aihuwa, ya yi huɗa. To haka abin yake. A ɗauki mota a kaiwa maternity, a ɗauki mace mai aihuwa a kaiwa makaniki. Haka ake a ƙasar nan. Mace mai aihuwa a kai ta wajen makaniki, mota ta ɓaci a kai maternity. Ina za a samu biyan buƙata? Istakbarta
وإن
am kunta min al-alin, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na fi shi, ka halicce da wuta, in ji Iblis ke ga Allah fa. Wa khalaqtahu min tin. Dama rashin kunya ba hanyar bayin Allah ba ne, hanyar masu taurin kai ne irin su Iblis din. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Qala sai Allah ya ce to shi daga yau na kore ka, fakhruj minha, fita daga aljanna ta, fita daga sammaina, fa innaka rajim, kai abun korewa ne, na kore ka daga yau. To ina girma kuma? Da a cikin dukkan halitta ba wanda ya bauta wa Allah kaman Iblis, ana kiransa Birsisul Abidin. Duk sama ba inda bai wa Allah sujada ba. To wannan abin shi ya jawo masa ya rena Adam, wai yaushe ma aka yi Adam, Har yi wa Allah ibada, har ya cancanci shi babban mutum nan mai yawan ilimi, mai yawan ibada, ya yi wannan ƙasar sujada. Wannan girman kai ya ɗauke shi. Saboda so a tsara komai, to dole sai an tabbatar da manya. In an tabbatar da manya, su ko manyan nan na ƙasa da su ya zama tsakanin su kamar hukuncin soja, wato obey before complain. An baka umarni kai kawai, to shine ƙasa za ta gyaru. Amma ba babba, ba mai ba da umarni, yanzu za a zauna lafiya? Kowa ya sani ba. An ɓata addini, an ɓata hankulan mutane.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Allah ya ce wa Iblis, shikenan na kore ka daga yau, na la'ance ka, kai la'anin abun nesantarwa ne ga barin rahamata daga yau har tashin duniya.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
قال رب فأنظرني، قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Tun da ka zaɓi Adam, ka kore ni saboda zaɓin Adam, ni ko ka ja kwana na ka gani sai na ɓadda ‘'ya'yansa. Ka ja mini kwana na, kaga shikenan magana yanzu ta tsakaninsa da Allah ne, ta wuce maganan Adam. Wannan wanda ka zaɓi shi, asjudu liman khalaqta ila qala asjudu liman khalaqta, qala asjudu liman khalaqta tina, qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la'in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Wannan mutumin da ka ɗaukaka darajarsa, ka fifita ni, ka fifita shi a kaina, ka kore ni domin sa, ni ko sai na halakar da ƴaƴansa, sai dai manyan bayinka. Yace dole ka ce banda manyan bayina. Ka ja mini kwana Allah ila yawmi yub'asuna, har ranar tashin kiyama. Shi la'anan nan abin da yake so da wai ya huta da zafin mutuwa, wai kar ya mutu har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ce saboda in tirsasa ka, in nuna maka baka isa ba, in yi jarraba da kai, zan bar ka din, amma ba zuwa tashin kiyama ba, zuwa ranar da dukkan halitta za ta kare mutuwa, in kashe ka daga baya. Ko in nuna maka kayi kayi ka kasa. Fastafziz minhum man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal aulad. Ka je ka bi su din, ya ce zai ɓadda mutane, ya ce ka batar da su din in gani. Duk wanda zaka batar dama yana kusa da kai ne, duk wanda ka batar dama naka yana kusa da kai. Saboda haka ake roƙon mu mu rabu da shaidan kullum. In za mu yi ko mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, don kar ya shiga cikin sha'anin mu. To amma in baka yi a'udhu billahi, baka bismillahi, baka istighfari, baka la ilaha illallah, to shaidan zai, in ko ya zo kusa da kai, karen hauka ne, zai sa maka ciwon karen hauka. Kowane irin mai ciwo kaje kusa da shi, to zai harbe ka da irin ciwon sa. In kana zaune da shaidan, zai harbe ka da hasada, ya harbe ka da girman kai. An san dai ciwo irin mai harbi ɗin nan. To kowa zauna da mai shi zai yi irin nasa. Amma in ka zauna da mutanen annabi, su kuma za su yi maka irin nasu. Allah sai ya kasa su kashi uku. Akwai mutane bayinsa waɗanda Allah ya yi su, ya ajiye su domin ibada kawai, ba su da ba su nemi abinci da abin sha, ba ruwansu da sha'awa, Allah kawai suka sa a gaba, su ne mala'iku. Akwai waɗanda Allah ya yi su, da ya yi su bai kallafa musu yi komi ba, a'a, ya yi su ne don su rayu kawai su mutu, in sun tashi ma shafe su za a yi, su ne dabbobi. Akwai waɗanda aka yi su, su kuma aka ba su zaɓi dai ne, to ga hanyar dama in kana so ka hau, ga hanyar hagun in kana so ka gangara, kamar dai yadda mai hawa ko 10 ko 5, ga hannun dama ka hau, ga hannun hagun ka gangara. In ka gangara ɗin nan ba iyaka, in ka hau kuma ba iyaka, har ka kai inda ake hana shiga, inda annabci ne kadai ba a shiga yanzu, ba mai shiga wurin, annabci ba a shiga. Amma za ka kai har inda suke ka zama siddiqi. In ka gangara kuma ka dinga tafiya kenan har ka kai inda ake cewa ba Allah. To sai ka zaɓa kanka. Allah ce na ajiye ka bakin hanya guda biyu, hawa ga hanyar sauka, wa hadainahu najdaini. In ka ga da ba kai ta hawa, kai ta bin salihan bayin Allah har ka zama salihin bawan Allah, har ka zama shuhada'u, wato gani kashenin addini, har ka zama siddiqi. To ba a wuce nan dai yanzu, daga siddiqiya shikenan komai ya kare, annabci an riga an rufe shi. In kuma ka gangara zaka zama azzalimi, fajiri, Fasiki, munafiki, kafiri, wanda ya yarda da wasu annaba, mai tsafi, har ma kafirin da ya ce bai san ba bai da Allah, ka dinga gangara kenan. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya ta zikirin Allah da istighfari da salatin annabi don ya samu zama da mala'iku da bayin Allah, don a ɗauke shi a yi sama da shi, maimakon ya bar kansa da shaidanu su yi ƙasa da shi.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala fa bi izzatika la ughwiyanna illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Ya Allah Ubangiji na, shi shaidan ya san Allah. Allah ne ya zamar da shi kurum, domin yana ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Na ji tsoron Allah. Yace fa bi izzatika, na rantse da girmanka ya Allah Ubangiji na, na rantse da girmanka, la ughwiyannahum ajma'ina, dukkan ƴaƴan mutumin nan sai na halakar da su, na ɓad da su, na raba ka da su. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Duk hanyar kirki sai na tsare, na ce ba hanyar kirki ba ne, na hana su, sai in sa su hanyar bata. Illa ibadaka, sai dai bayinka, minhum, daga cikin su, almukhlasina, waɗanda ka tsarkake su suka zama annabawa, mukhlasina kenan. Manyan bayinka tsarkakku wanda ba annabawa ba, amma siddiqai ne ko waliyai ko mu'minai, mukhlisina lahu dina kenan. Illa ibadaka minhum mukhlasina. Ai shedan wai an ce wata rana ya kai gaisuwa wajen Fir'auna. Shi shedan ya je gaisuwan ban girma wajen Fir'auna. Sai da ya gaishe shi gaisuwan ban girma, sai Fir'auna ya ce, "A'a, ai ku ne manya, ai duk abin da muke a cikin karantarwar ku ne, cikin koyarwar ku ne." Sai shedan ya ce, "A'a, wane ni, wane ni, ai kafi ni. Ni da nake cewa inni akhafu Allah rabbal alamin, kai da kake ana rabbukum wal a'la, ma yi daidai. Ni na ce ina jin tsoron Allah, kai kuma kace kai ne ubangijin talikai maɗaukaki, to ma yi daidai da kace duk da cikin albarkan ku." Yace duk da cikin albarkan ka ne, duk da cikin albarkan muke, duk abin da muke cikin albarkan ku muke. A ce a kafi ƙarfi na, kafi ƙarfi na. Ce to dakata, in ji almajirin shi Fir'auna kenan. Ina tambayan ka malam, yanzu dai a gani na duk abin da Allah ya halitta ba mugu kamar ka, duk abin da muke na kai ka koya mana. Kai kuma yanzu ka duba ka ce lalle har koyar min da kai har na fika abin da ka koyar min na har ya fi naka. To ni a ga sharri, kai kuma ganin ka na fi kowa sharri. Yanzu muna da wani na uku mu a duniya? Sai ce na'am, man akala dunya bi tariqil akhirah, wanda ya nuna mutane addini don ya ci duniya karkashi, shine na uku. Man akala dunya bi tariqil akhirah, wanda ya nuna mutane addini amma don ya ci duniya ne, to shine na ukun shedan da Fir'auna. Kamar da hankali malamai.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Haka ne ka ce za ka ɓatar da mutane, dukkan ‘ya'yan Adam za ka ɓar da su, sai dai bayina ke su. Haka ne, dolenka ka ware bayina kam, dolenka. Ni kuwa na rantse da zati na, alfa'u badalun min alwawi, wato fal haqqa ɗin nan badalin wawi naka, har ilimin naka, taka, duk gaba ke da kai da duk wanda ya bi ka a cikin shaidanunka da ƴaƴan shi mutumin nawa Adam, zan cika wutata da ku, zan cika jahannama da ku. Kaji dai abin da Allah ya faɗa. Shi annabi Adam, Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi, inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Ibrahim al alamin. To tunda Allah ya zaɓe shi, ya fifita, har ya sa mala'iku sun masa sujada, ya sanar da shi abin da mala'iku sun don girmansa, kuma ya zama shine uban mu, mu ƴan Adam duk gaba ke da. To mu ƴaƴan nasa sai muka kasu kashi biyu. Waɗansu suka tashi da halin ubansu cikin hankali, waɗansu kuma sai suka samu bala'i, suka yi hauka. Idan ka ga ƴaƴan masoyinka waɗannan masu hankali ne, wannan ku sun samu musibar hauka, dukkan su akwai wanda kake ƙi, amma da akwai wanda za ka yi mu'amala da su, akwai wanda ba za ka yi mu'amala da su ba. Su mahaukatan nan dai ba za ka yi mu'amala da su ba, su ne kafirai. Musulmi kuma su ne kan hanyar annabi Adam da hanyar annabawa, ga ta nan tun daga annabi Adam har tashin duniya hanya ce guda ɗaya. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan rabbukum fattaqun. Tun da addini yake guda ɗaya ne, hanya guda ɗaya ce. To abun mamaki a nan, mu ƴaƴan Adam khairul bariyati, mu musulmi kenan alhamdulillah, da sharrul bariyati su waɗancan kenan alhamdulillah. Allah ya ce dukkan abin da Allah ya halitta Babu fiyayyu kamar waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Yace duk ba mafi muni kaman kafiri. Innal ladina kafaru min alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam ulaika hum sharrul bariyati. To abin mamaki yanzu idan khairul bariyati sun nuna irin baiwar da Allah ya ba su ta ilimi ko karama ko mu'jiza ko wani abu, su ce ƙarya na bayyewa. Sharrul bariyati idan sun nuna wani abu ma, an ci gaba, ai an ci gaba, ai tukuna ma baka gama wani ba, wato yanzu ai wuce nan baka gama wani ba. Sharrul bariyati ne ba. Ƴaƴan Adam waɗanda Allah ya yarda da su ya yarda musu, ba yarda da su ba. Ƴaƴan Adam wanda Allah bai yarda da su ba amma ya yarda musu, su ne aka yarda da aikin su, su an ci gaba. Wani zai gina gari guda ya zo mutane ya tafi da shi cikin duniya kai ya saukar Makka, amma bai iya Fatiha ba, bai iya la ilaha illallah ba. To amma duk abin da sai ya baka mamaki, sai ka rena wanda yake ya iya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wanda ya haddace Alqur'ani watakila. Wannan akwai batan. Kafirai in sun yi abun mamaki, abun mamaki ne, an ci gaba. Amma musulmai sun faɗi wata magana ta wuce hankalin wani ɗan mai ƙanƙanin kundu, ya ce ƙarya na bayyawa. Wannan zalunci ne. An zalunci Adam, ƴaƴansa na gargari, an ce duk abin da suka yi ban ƙarya na bayyawa, amma ƴaƴansa a shararai in sun yabata an ci gaba, ai an wuce nan. Yanzu ina jin wani mutum yana karanta wani littafin Kitabu Tauhidi, ya taba kaɗan ce kafirci, ya taba kaɗan ce kafirci. Karatun yara ne wannan, an wuce nan, an wuce nan. Wani yake faɗa mini, ya nuna mini wani abu na kwamfuta, ya ce kaga wannan idan aka sa za a dubi abin da ya wuce na shekara 6,000, kuma in an sa ita nan za a ga inda ta sama ne za a ga wanda zai zo na shekara 4,000 nan gaba. Mutum ne ya yi bature. To wai wanda ya ce ba a san gaibu ba, annabi ma bai san gaibu ba. Da Allah ya ce annabi ya kasa wannan mutumin kenan. Da Allah musulmi ne wanda ya faɗi wannan? Wanda bai san gaibu ba, to annabi ya kasa wannan baturen kenan wanda yake nuna maka baya har shekara 6,000. Yanzu nan in kasa abin zai nuna maka kwamfuta. In kasa ko kana neman gaba, in dai sama ne ba ƙasa ba, zai nuna maka abin shekara 4,000 masu zuwa. Amma kace annabi bai san gaibu ba. Alhali gaibu hawa biyar ne, kullum muna nanatawa, ko sun ki don Allah ku ku yarda. Da Allah ko sun ki ku ku yarda. Gaibu hawa biyar ne. Akwai gaibun da ba wanda ya san shi sai Allah shi kadai. Sama da ƙasa, ko mala'ika ko annabi, ba wanda ya san gaibun. Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai san wannan gaibun ba, wanda ya zo cikin suratul Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah, illa Allah, sai Allah shi kadai. To daga nan sai aka kawo aya ta ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayin Allah ba su da iko san komai na ilimin Allah sai wanda Allah ya ga dama ya bayar. Da ya ga dama ya bayar din, wa ya fara baiwa? Annabi Muhammadu. Yace ma kana Allah liyutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibin sa ba, ku isa ba. Zabi wani daga cikin manzanninsa ya zaɓe shi ya sanar da shi. Da Allah annaba duk ba zaɓu ne. Dan ce za a sake zaɓe, kai wane ne kenan? Muhammadu kenan ko ka so. Mai maqamin li waqtun ma Allah la yasuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, komai isan manzo don manzanci, komai isan mala'ika don kusan bai san halin da muke ciki ni da Allah ba. Yana ahadiyya, Muhammadu na ahmadiyya, ba wani abu wai sai Allah sai annabi. Sai an zo wahidiyya ake samun annabawa. To ya samu gaibun da kowa bai sani ba sai Allah. Gaibu na uku na annabawa gabaki ɗayansu. Gaibu na farko shine ake samu cikin suratul Namli. Gaibu na biyu shi ake samu cikin suratu Ali Imrana. Na uku ana samu cikin suratul Jinni. Nan ko duk wanda ba annabi ba ba zai sani ba, sai annaba su kaɗai suka sani. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan, kowa illa man yartada min rasulin, sai dai yardaddu daga cikin manzanni. Manzanni dukan su yardaddu ne, a ce sun san abin da kowa bai sani ba sai su kenan. Daga nan sai gaibun da yake banci siddiƙai, na huɗu kenan. Gaibun wanda ya zama siddiƙi, Allah yana sanar da shi abin da mutane ba san, inda yake daban, inda mutane suke daban. Mu mutanen muna dukkan komai namu na alamun nasut, da kyar ne ake samu wasu su kai alamul malakut. To su siddiƙai suna tsakanin alamul malakut da alamul jabarut, ba ƙasar mu suke ba, jikinsu ne yake nan wajen mu, amma su suna can kusa da annabawa ne. Sahun mala'iku yana bayan sahun annabawa, sahun siddiƙai na bayan sahun mala'iku, suna can kusa da Allah, wajen Allah, kuma Allah ko ina yana nan.
To su sun san gaibun da kowa bai sani ba sai su. Kowane annabi kuma siddiqi ne. Lokacin da Annabi Yusuf ba a san siddiqi ne ba, ana masa kira, ba a san annabi ne ba, ana masa kira da siddiqanci. Yusuf ayyuha siddiqu qaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrun wa ukhra yabisat. Yusuf mai gaskiya, siddiqi, ka ba mu fatawa da ziga gari malamai. Fatawa an gaya malamai abu gasu a haram, maganan banza ne, maganan banza ne. Ce a'a, in na zo wurin ka zan samu gaskiya. To sai ya ba da fata ce fassaran mafarkin nan za ku yi shekara kuna samun ruwa, kuna samun abinci, a samu koshi. Akwai wasu shekara 7 gaban su yunwa za ku sha. Duk abin da kuka tara shekara 7 na farkon nan sai kun neme shi a cikin shekaru guda 7 na yunwan nan. Saboda haka ku yi tanadi, ku yi tanadi, ku yi ta ajiya. Shekaru 7 masu zuwa na yunwa ne, kaga shekara 14 kenan. Bayan nan wasu shekaru za su zo, Allah zai kawo muku ruwa. Kaga ya ba da labari, akalla labari shekara 15 ko fiye tun daga yau. Gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Allah ya sanar da shi. To a cikin mu matsayin mu mutanen al'umman nan, siddiqin mu na shari'a shi Abubakar zai rasu, sai ya gaya wa yassa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha, ya ce na ba dabino 20 baki sa an ɗauko ba, in kika kuskura na mutu fa to ba naki ba ne, naku ne na gado. Ku kuma gadana ma antum illa akhawaki ukhtaki, ku kuma gadana ku biyar ne, yan uwanki mata biyu, yan uwanki maza guda biyu. Sai ta ce babana na san yar uwata ta mata Asma'u, na san yan uwana guda biyu Ahmad, wace ce ta ukun tamu mu mata? Sai ce bintu Kharija, uraha jariya. Yace bintu Kharija matata za ta aihu, za tu barnin uraha jariya, bintu Kharija ciki, uraha jariya, ina ganin mace za ta haifa. Sai da Abubakar ya rasu, bintu Kharija matarsa ta haifi ya ta mata bayan ya rasu fa, aka sa mata Ummu Kulsum. Har ma da ta girma ta isa aure, zamanin Sayyidina Umar ya nemi aurenta, abun ya gagara, abun ya gagara. Ummul Mu'minin Aisha ta kira Amr ibn al-As ta ce don Allah ka fidda ni cikin rikici, kai ne ka iya abubuwa iri iri, ka fidda ni cikin rikici. Amirul Mu'minin ya son kanwata, na yi na yi ta yarinyan taki za ta bani kunya, ya za ka yi mace? Kwantar da hankalinki, zan je in warware miki wannan. Ya je ya samu Sayyidina Umar ya ce na ji kana neman yar Abubakar, ce baka son aure ta ne? Ce ba haka ba ne ranka dai, mu ma fa maza tsoron ka muke, balle yan mata, balle yar gata wanda ta rayu gidan yayarta. To zan baka shawara, akwai wata wadda ta rayu gaban babanta a cikin ladabi, ba ta da ba irin wannan gata irin na wannan, ta ma fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don jikar manzon Allah ce, yar Sayyidina Ali, kuma sunan su ɗaya, dukkan su Ummu Kulsum sunan su. Na baka shawara ka auri wannan. Sai ya gaya wa Sayyidina Ali ga labarin da naje ce, amma karama ce, bari zan turo ta ka ganta. Ya haɗo ta da wani abu a hannunta, tana ɗauke da ita, je wajen Sayyidina Umaru, ta ce babana ce in kawo maka, wai ka duba ga yadda abin yake. Sai ya kama kafarta, da ya kama kafarta, na ga wani irin babban mutum, wallahi ba dan kai ne sarki mutum da kaga yadda maka, kawai da an aiko ni wajen ka sai ka kama kafata. Sai ta koma gida tana faɗa, ai da ka aike ni je wajen sa nace ga babana ya aike ni ga yadda abin yake, sai ya kama kafata. Sai na ce ai mijinki, ta ce to ai ban sani ba. To a ce wannan gaibu har cikin ciki Abubakar ya gano, gashi yanzu likita ma yana gani, ba wai Abubakar ba, likita ma kafiri yana gani abin da yake cikin ciki. Gaibu ne. Kuma gaibun da Allah ya buɗe wa kowa da kowa shine na biyar, kowa da kowa. Yanzu masu ba da labarin sararin saman nan su faɗa maka tsakanin tauraro kaza tauraro, tafiyan saurin haske shekara miliyon kaza ne, tsakanin kaza da kaza kaza ne, tsakanin kaza da kaza, duk wannan ba gaibu ba ne. Dala wanda ya ce zai buɗa maka ka hango abin da zai na sama na shekara 4,000 masu zuwa, ba gaibu ba ne? Wa ya sanar da shi ba Allah ba? Kafiri nan ku tona za ku samu fetur, nan ku tona za ku samu siminti, nan ku tona za ku samu gas, nan ku tona za ku samu gold, ba gaibu ba ne? Allah ya sanar da su. Saboda haka a lalata sha'anin manzon Allah ce wai bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ba kafiri ne. Sai dai in ya ce gaibun da Allah yake banci kansa da shi, wannan kan mun yarda. A cikin guda biyar din na Allah shi kadai shi yake banci nasa.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
قل ما أسألكم عليه من وما أنا من المتكلفين. قل يا رسول الله كجاء وكافرا مكة ينزو أن أجي كومي ذا قال السورة كينا.
Su kafiran nan masu ce maka haza sahirun kazzab, in haza illa ikhtilaq, inna haza al'amru shay'un ujab. A ka ce musu Allah ya ni kamar yadda na faɗa muku, innama ana munzir wa man ilaha illallah al-wahid al-qahhar. To ka gaya musu ma as'alukum alayhi min ajr, ni an aiko ne don in ɗauko ku daga bakin wuta in kai ku har cikin aljanna. Kuma wannan abubuwa guda biyu kowa aka yi masa ko guda ɗaya lalle zai ba da lada. Wani abu ne ya dame ka zai halakar da kai, sai wani ce ni zan maka maganin wannan abin da zai halakar da kai, amma sai ka bani kaza, kuma kaza din kana da shi, me ya saura zaka bayar? Kana neman abu ko yaya zan yi in dai zan samu wannan abu, ko nawa aka ce zan bayar, ko abin da aka ce zan yi. Sai wani ce ni zan yi maka abin, biya maka buƙata, amma sai ka bani kaza. In kana da kaza ba za ka bayar ba? To ga wanda zai ɗauke ka bakin wuta saura ka ɗan ka gangara ya ɗauke ka, bai ajiye ka bakin aljanna ba, har cikin aljanna ya kai ka. Don Allah wannan bai cancanci lada ba? Duk da haka bana tambayan ku lada. Wa ma ana min mutakallifina. Ko almannan maganan da nake yi ba wai ina kakalan maganan ne ina yi ikhtilak ba, ba ikhtilak ba ne, a'a. Mutakallif wato mutumin da ba malami bai gwada ma shi malami ne, mutumin da ba mai kuɗi bai nuna talaka shi mai kuɗi ne, mutumin da ba mai sarauta waje wani wuri ce shi dan wani ne na gari kaza, shine mutakallif, wato mai tsorawa kansa abin da ba shi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lil mutakallifi salasu alamati, mutakallif yana da alamomi guda uku, yana da alamomi guda uku. Ayyunazi man fawqahu wa an yata'ata ma la yanaluhu wa an yaqula. Alamomin mutakallif uku ne. Mutakallif kullum yana jayayya da wanda yake sama da shi. In maganan ilimi ne ya ce shi ne malami, to ba abokin jayayya sai malami wanda ya fi shi, mutakallif kenan. In ya ce shi mai kuɗi ne, to ya dinga masu magana sai ya fi wani, ya fi wani, faɗo wasu masu kuɗi manya manya. To shine ayunazi man fawqahu wa yata'ada ma la yanaluhu, ya nemi yin abin da ya nemi a bashi abin da ba zai samu ba, kuma ya faɗi abin da bai sani ba. To wannan shine alamun mutakallifi. Manzo Allah ce ni ba takallufi nake, duk abin da na faɗa daga Allah ne. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, duk abin da na faɗa daga wahayi daga Allah. Ma wa ma hawe in huwa illa wahyun yuhi.
إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
In huwa illa zikrun lil alamin wa la ta'lamunna nabahu ba'da hin. Tun daga farkon suran nan nace muku saduwar qur'ani zai zikir, wato wannan alqur'ani mai wa'azi ne, yana wa kowa wa'azi a matsayinsa, ya nuna maka yadda za ka yi ka tsira, domin ga waɗansu yadda suka yi haka suka yi suka tsira, ya nuna maka yadda in ka yi za ka halakar ka yi, ya nuna maka wanda suka irin wannan sun halaka, kuma hanyoyin suna nan suna tafe tare. Afa man ittaba ridwanallahi kaman ba bisa hanyoyi ne guda biyu, hanyar neman yardan Allah da hanyar fada cikin fishin Allah. Ko waɗanne akwai jagororinsu, akwai ayyukansu, akwai halayensu, akwai maganganunsu, akwai ayyukansu. In na batan ne akwai maganganunsu, akwai halayensu, akwai ayyukansu, akwai kuma yadda za a yi a zama haka ɗin. In huwa illa zikrul, shi alqur'anin nan wa'azi ne wa dukkan duniya. Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa duk duniya ne gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Ba kaman annabi Sulaimanu wanda an bashi mulkin duk duniya amma annabcinsa cikin danginsa bani Isra'ila ne. Ba kaman sauran annabawan da kowanne an aike shi zuwa waɗansu jama'a ne. Zaka ji wa ila daga arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum hudan wa ila samud akhahum salihan, har zuwa ƙarshen annaba. Amma annabi kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'an, ya ku mutane manzon ku ne gaba ɗaya. Ya zikrul lil alamin wa la ta'lamunna nabahu ba'da hin. Duk abin da muka faɗa muku ɗin nan, idan ba ku san shi ba, ba ku yadda ba, to bayan kaɗan za ku gane. Idan ba ka gane tun duniya ba, ranar da za ka mutu za ka gane abin da aka faɗin nan. In dai watan Allah bai sa ka gane gaskiya ne ba kamun ka mutu, ran da za ka mutu lalle in mala'iku sun zo gabanka, daga maganganun da za su yi maka, daga irin kamannin da za su bayyana, daga nan ne za ka gane duk abin da kace ƙarya ɗin nan ne gaskiya ne. Walau tara izi zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basidu aydi akhriju anfusakum hal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala ghayri al-haqqi kuntum an ayati tastakbiruna. Kaji girman kai irin iblis din shike jawo irin wannan. Wa ta'lamun, da sanu za ku san nabahu, gaskiyan labarin wannan alqur'ani da yake faɗa duka za ku san shi ba da hinin, bayan lokaci ko bayan lokaci, bayan shekaru, in Allah ya ganar da kai Ko kuma in baka gane ba, ran da zaka mutu zaka gani kuru-kuru.
سورة الزمر مكية وهي 72 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Suratu Zumar makkiyatun wa hiya 72 aya. Wannan sura ita ce ake ambaton Zumar a cikinta a ƙarshenta. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 72. Tana soma da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Wato daga wannan sura har zuwa Suratul Qitali maye kenan gaba ɗaya. To duk Qur'ani babu inda aka samu surori huɗu a jere lokacin saukarwa. Akan samu biyu a haɗe a lokacin saukarwa, wajen rubuta masu dawo wuri ɗaya su makwaci juna. Amma daga nan suna hemaye gaba ɗayansu haka aka saukar da su, wajen rubutawa kuma haka aka ajiye su wurin da suke ɗin su hemaye. Ko da ke wannan ta farkon ba a sa mata hemin ba, amma hemaye ne duk da ita ɗin. Ko da yake a cikin littafin ko Ibn Mas'udin ne ya sa hemin ɗin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitabi, saukar da wannan Alqur'ani da yake wannan magana wanda aka ce maka wala ta'lamunna nabahu ba'da hinin ɗin nan, shi wannan Alqur'ani daga ina yake? An saukar da shi ne, tanzilul kitabi min Allahil azizil hakimi. Saukar da wannan Alqur'ani min Allah, daga Allah ne, al-azizi mabuwayi, wanda yake halakar da kafirai wanda suke kafircewa annabawa, alhakimi gwani mai gwaninta, mai shari'a, mai kawo inda wanda bai aje komi sai a wurin ajiyarsa, shine alhakim.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص.
Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis. Wato fa'budillaha mukhlishan lahu ad-dina, ka bauta Allah Ubangijinka, lahu ad-dina, kana mai tsarkake masa addini, wahdahu la sharika lahu. Ka tsarkake, ka bauta Ubangijinka da ikhlasi. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi. Mu muka saukar maka da wannan littafi bil haqqi, da gaskiya. Fa abudillah mukhlishan lahu ad-dina, don ka bauta wa Allah kana mai tsarkake masa addini. Wato tsarkakewan addini tauhidi kenan. Kadaita Allah hawa uku ne, kamar yadda shirku hawa uku ne. Wanda suke tsafi ana kiransu a ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane gabaki ɗaya ku zo ku bauta Allah Ubangijinku, kamar yadda Allah ya ce masa fa abudillah din, ku bauta Allah Ubangijinku gaba ɗaya har zuwa ƙarshe, fala tajalu illa andadan, kada ku sanya wa Allah dodanni, wato gumaka. Kafirai masu bautan gunki, gunkin su dawo su bauta Allah, to shine tauhidin farko. Idan ba su yadda ba, sun riƙe kafircin su na bautan gunki, ba su yadda ba, to su waɗannan kafirai ne, mushrikai ne, kuma za su shiga wuta su dawo ciki har abada. Sannan a koma a kira Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an. Su kuma a kira su a ce ku zo, ai kalima ce ta la ilaha illallah wadda kuka sani, ba wani sabon abu ba ne, ku zo ku dawo. In sun ki, su ma shikenan sun tafi kenan tare da wancan mushrikai zuwa wuta. To wannan shirku na andad yana fuskantar Islam, wanda yake cikin wannan shirku bai cikin Islam, kafiri ne. To akwai shirku na biyu, amma cikin musulunci yake, shi yana muƙabala wa'annan kafirai masu dodo, an ce fala taj'alu lillahi andadan, amma su muminai in sun yi imani sai a ce musu fala tad'u ma'a Allahi ahadan, kar ku bauta wa kowa tare da Allah, ba ko kowa aka ce, ba dodanni ba, kowa. Kada ka sa wani a gabanka don yana yadda kai daɗi ya sa ka kafirci kai, ya sa ka sabo kai, to ya zama dodonka kenan. Allah ce kar ka yadda ka bauta wani, kar ka haɗa Allah da wani wani. To wannan shirku yana muƙabala ne da iman ba da ihsan ba, don Allah ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Abin da yasa yake janka kana masa abin da yake so, ka dogara da shi ne. Da ka dogara da Allah da ka bar shi ka zama mumini. To wannan shirku Ana kiransa shirkun khafiyun. Na farko shirkun jaliyun, shirku a bayyane. Na biyu shirkun khafiyun, shirku a musulmi ne yake yin sa. Wannan shirkun ba zai raba shi da musulunci ba, a ya rage masa imani ne don bai dogara da Allah ba. Misalin irin wannan yana faruwa da yawa. Mutum kana neman aure ko kana neman sarauta ko kana neman harkar siyasa, har kai kusan samu, sai wani ya sa ya maganganu, ya maganganu, ya ɓata ka saboda shi wannan mutumin, sai aka hana abun. Sai ka ce wane, wane makiyina ne, wane, wane makiyina ne, shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne. A zo a ce kai Allah wade da wane, Allah kana ce wane. Daga can baya, daga baya in wani ya zo ce maka ashe wannan abu wane ne ya, ba wai wane, Allah ne bai kaddara ba, Allah ne bai kaddara ba, haka Allah yayi. To kaga ya dawo kenan, ai dama musulmi ne, ya dawo kenan. To na uku na ƙarshe, Allah yana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah, kar ku bauta komi tare da Allah. Nan ko ba mai sanin wannan sai wanda ya tarbiya, ya wusuli, mai muƙamin ma'arifa. Bi shay'an, komi kar ka hada Allah, kar ka hada Allah da komi, ka kori komi, ka bar Allah shi kadai. Zalika bi anna Allah huwal haqu wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. To wannan sai masu ma'arifa. Shirkun jaliyun, wanda yake muƙabala da Islam, wanda yake cikin zakafi ne zai dawo wuta. Shirkun khafiyun, wanda yake muƙabala da imani, mai shi musulmi ne amma imaninsa bai yi ƙarfi ba. Shirkun akhfa, shirku wanda yafi komai buya, akhfa min dabibin namlati fi zalma ala sakrati salma, wato buyansa ya fi takawar ƙaramar tururuwa akan dutse a cikin dare, dutse mai santsi a cikin dare, saboda magana ma'arifa kenan. Wa abudillah mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Haka yake addinul khalisu, addinin da ba hada masa komai ba, shi kadai Allah yake karɓa. Allah bai son shirku. Inna la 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 yaghfiru an yushraka bihi.
Zuwa ga Maulana shugabanmu Shaykhul Islam Sheikh Usman Bauchi, bayan gaisuwa tare da fatan alheri, mutum da ya tafiya bayan wata 3 sai aka aiko daga inda ya tafiyar ya rasu, to shin matansa takabar kwana nawa za su yi, ko kuma su za su fara takabar?
Idan mutum ya mutu a wurin tafiya, labari bai samu matansa ba sai bayan wata 4, aka ce ai tun ranan kaza ga watan kaza ya rasu, yau wata 4 kenan daidai, to za su yi takaban kwana 10. In ko sai wata 4 da kwana 5 suka ji labari, to za su yi takaban kwana 5. Ba su ji labari ba sai bayan wata 4 da kwana 10, ba takaba, sun riga sun gama.
Za ga shugabanmu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bayan duban gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ya ƙara ma karama, ya kiyaye mana kai. Kamar mutum yana azumi ya ba shi da lafiya, sai je asibiti aka yi masa allura, yaya azuminsa yake? Na biyu kuma ina da ciwo sai yana shafawa ciwon nan rob, yaya?
Shi azumi abin da malamai suka ce, abin da yake shiga cikin makogoro ya kai cikin makogoro, ko abin da yake shiga ta dubura ya kai uwar hanji, shi ke karya azumi. Amma abin da aka shafa a jika ko allura sun ce ba ya karya azumi.
To a gurguje, mutane da yawa suna rubuto wasiƙa suna neman kai ma a shugabana Saidi izinin ya karanta musu Alƙur'ani a kaset da izininka.
Zai yi insha Allah.
Sai tambaya, sai anti ta aiko da sadakan naira 500 a yi ma ɗanta addu'a Allah ya kare shi.
Allah ya kare ɗanta, ya kare ƴaƴanmu gaba ɗaya.
Amin, Alhamdulillah.
Ya buƙata. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci. Allah ya karya zalunci, taimaki adalci. Allah ya karya ƙarya, Allah ya karya ƙarya, Allah ya tabbatar da gaskiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.